Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa Ka'ab ibn Zuhair kyauta. To kyauta ce ta musamman wadda kowa zai so a ce ya same ta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba wa Ka'ab ibn Zuhair kyauta ta wannan alkibba saboda jin daɗin wa'innan baitoci da ya karanta. Walamma kana zamanu Muawiya, to lokacin da khalifancin Muawiya ko lokacin da Muawiya ya zama shine khalifa kenan bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar shi ma yayi ya wuce, Umar, Uthman, Ali, an gane ko? To lokacin da Muawiya ya zama khalifa, ba'atha ilaihi, sai ya tura zuwa wajen Ka'ab ibn Zuhair, ya tulubu shira'aha minhu, yana neman Ka'ab ya sayar masa da wannan alkibba, an gane, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafa masa ko ya saka masa. Fa'aba, Ka'ab ya ƙi. Wa ƙala, Ka'ab ya ce, ma kuntu uthiru bi thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ahadan. Ya ce wallahi a duniya kab ba zan iya fifita wani akan kaina ba dangane da rigar da manzan Allah ya bani. Duk mulkin mutum ba na iya bashi wannan rigar ba. Na yadda yana da mulki amma ba na iya bada ta ba. Rigar manzan Allah ina. Haka ya ci gaba da aje ta a wajensa. Falamma mata Ka'abun, yayin da Ka'ab ya rasu, yanzu ta zama ta suwa? Iyalansa. Ishtaraha Mu'awiyatu min auladihi, sai Mu'awiya ya sake dawowa ya nemi 'ya'yan Ka'ab su sayar masa, kuma suka sayar masa bi 20,000 dirhamin, dirhami 20,000. Dirhami nawa? 20,000. Ba fa ƙananan kuɗi ba ne. Dirhami 20,000. Yanzu ana maganin miliyoya ne, ɗaruruwan miliyoya suka sayar masa. Wa baƙiyar tilkal burdatu zamanan tawilan, haka wannan riga ta ci gaba da wakana ko wanzuwa lokaci mai tsawo. Ya tawarathuha al-khulafa'u, duk wanda ya zama khalifa sai ya gaje ta. An gane? Idan wannan ya zama khalifa sai ya gaje ta. Kenan da Muawiya ya zama ba shi ne khalifa ba, ɗansa ne Yazid, sai Yazid ya gaje ta. Haka aka yi ta yi duka al'umawiyun, kalifofin da aka yi a daular a ɓangaren Umayyawa da ake faɗa, suka yi ta gadanta. Wala Allah al'ana, malam ya ce ta iya fa har yanzu wannan riga tana nan. Wala Allah al'ana, ta iya yiwa wannan riga, wannan alkibba har yanzu tana nan, wato fi muthafi al'athari bi Turkiya, a museum na Turkey. An gane ko? Wato gidan ajame kayan tarihi. Dama idan ka je museum na Turkey, musamman a Istanbul, to in ka je museum ɗin za ga abubuwa na ban mamaki, wasu kayayyaki na sahabbai, wasu kayayyaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su, duka za a gani a museum ɗinsu. Za ka gani a museum ɗinsu. Domin lokacin da daular musulunci ta koma a can, to wa'insu abubuwa da yawa sai aka dawo da suna. An gane ko? Sai ya zama na cewa a museum ɗinsu akwai abubuwa da yawa da za ka gani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su, ko wasu daga cikin iyalan gidansa, ko wasu daga cikin sahabbai. Abubuwa da yawa za ka gani a museum na ina, na Turkey, a Istanbul. To kuma dama gari ne wanda yake yana da tarihi a musulunci, yana da tarihi, kuma gari ne wanda gaskiya idan ka je za ka ce kamar ba mutane suka wannan aikin ba. Za ka ga masallaci ba da wuya ka ga masallaci kamar haka a Istanbul, ko na kansu salawa ne ba ka gani.
Masallatansu manya-manyan masallatai ne, manya-manyan masallatai ko na kamsu salawat.